الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan mun gode wa Allah madaukakin sarki da ya sake yaran mana numfashi, za mu ci gaba da karatunmu a inda muka tsaya. Satin da ya gabata muna dai sati biyu muna cikin babi da ke magana akan alwala. Yau kuma za mu tashi babu at-tayammuni fil wudu'i wal ghusli, babin da ke magana akan damantawa ko fara aiki da ɓangaren dama wajen alwala ko wajen wanka. To hakan in sunna ne, da son samu dai mutum ya yi da ɓangaren daman ɗin shi ya fi, amma mutum ya manta ya yi da ɓangaren hagu ba za a ce alwalansa ko wankansa ya ɓaci ba, amma abin da ake buƙata kenan. حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا خالد عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية قالت, daga Ummi Adiyata tace qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam lahunna fi ghusl ibnatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu wajen wanke wato shi yar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce ibdana, ku fara bi mayamini da ɓangaren ta na dama, sannan wa mawadi wudu'i minha, da guraren alwalanta. Wannan shine wajen sallallahu alaihi ya nuna in za su fara mata wanka su fara wanka ta ɓangaren dama, kamar yadda aka kawo ɓangaren fiqhu. Misali duk mutum ya zo wankan janaba ya wanke ɓangaren nan uku, ɓangaren nan uku, duka duka wannan babu laifi a kansa. Amma abin da ake buƙata a fara dai wanke ko da sau ɗaya ne a fara ɓangaren dama, shine wanda ya tabbata cikin sunan annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ko da an kuskure babu laifi a kansa, ba za a ce wankan ya ɓace ba ko kuma shi alwallan ya ɓace ba, amma hakan din ake buƙata. To wannan kenan. Haddathana Hafsat ibn Umar qala haddathana Shu'bah qala akhbarani Ash'ath ibn Sulaym qala sami'tu abi an Masruqin, na ji babana yana ba da labari daga Masruq, an Aisha, daga Aisha, kala tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yujibu tayammum. Annabi sallama bai gushe ba damantawa yana burge shi, ma'ana yana kayatar da shi, fita na ulhi, wajen sa takalminsa, wa tarajjuli, da tsatsefe gashin kansa, wa duhurihi, da tsarkinsa, kai fi shanihi kulli, duka al'amarinsa gaba ɗaya. Misali Annabi sallama in zai sa takalmi da kafan dama yake sakawa, idan zai fara sa kaya ma da kafan dama yake farawa, in zai shiga masallaci da kafan dama yake farawa, in zai tsefe gashinsa ko gemu ko kai da ɓangaren dama yake farawa. Wannan kaga shi yake nuna mana yadda ake buƙata wajen kwaikwayon annabi. Hakan nan kana da lada 10 duk sanda kai irin yadda annabi ya kana da lada 10. Amma don ka sa takalmi da kafan hagu ba za a ce sa wani bai ba yayi, amma babu lada a kansa. Amma da za ka yi irin yadda ya yi to za ka samu ladan. To shi yasa duk abin da mutum zai yi ya fara da mai da ɓangaren dama. Shi yasa ma da Allah ya ɗauke ce inna safa wal marwa min sha'ira innan, to shi safan tana ɓangaren dama ne, yana ɓangaren dama. To don haka duk abin da za ka yi ka fara da ɓangaren dama, idan cin abinci ma da ɓangaren dama, haka ake buƙata. Sha ruwa da ɓangaren dama. Amma za ka yanzu mutum ya riƙe buredi da hannun hagu, sannan ya riƙe shayi kuma da kofin dama. Ba a ci abinci da hannu biyu ai. Idan ana buƙata ma in ka riƙe sai ka gutsura haka, ka yi haka, sai ka sha da hannunka na dama. Ne ko abinci nake ci inda ruwa da ko da hannuwa da miya da hannun dama din nake, haka ake buƙata. Ko da ruwa, kar ka duba wai hey zaka bata kofi, kada zaka mutuwa zaka ƙasar ma saka ka ciki, ina maganan bata kofi kuma. Idan ga abin zaka yi zaka samu lada a kansa. Kar ka duba ko za a yi magana don kana ci abinci ka ɗauki ruwa ko da hannun dama ka taɓa ka sha, wannan babu laifi. Ina fata ana ganewa. Muddin har in zaka samu lada, ba haka ake buƙata. Wannan kenan. Babun iltimasil wudu'i idza hanat salah wudu'i, babin neman ruwa har idan lokacin sallah ya kusa. A nemi ruwa in lokacin sallah ya kusa. Hanati salatu ma'ana idan lokacin ya kusa. Kalat Aisha take cewa Hadratis subhu, lokacin sallan asuba ya halarto, faltumisal ma, sai aka nemi ruwa, falam yujad, ba a samu ba, faradalat tayammum, sai aka saukar da ayan taimama. Dalilin neman ruwan da ba a samu shine aka saukar da ayan mai ayan taimama. Sai babu laifi mutum ya tanadi ruwa kafin lokacin shi sallah. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك أنه قال يتي رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ناقم أيكي صلى الله عليه وسلم، وحانت صلاة العصر، sannan lokacin sallar la'asar ya karato, faltamasa nasu alwadu'a, mutane sun nemi ruwan alwala, falam yajidu, ba same shi ba. Da ba ku manta game da luga na alwadu'a ba, alwadu'a ruwan alwala ne. In ka ce alwudu'u, nan kuma asalin alwala ne. Idan ka ce alwida'u, inda ake sa ruwan. Ina fata na ganewa. Wasali na canjawa, karatun ya canja. To don haka faltamasan nasu alwadu'a, mutane sun nemi ruwan alwala, falam yajiduhu, ba su samu ruwa ba. Fa utiya Rasulullah sallama bi wadu'in, sai ka zo Annabi sallallahu alaihi sallama da ruwa, dan ƙaramin ruwa haka. Fa wada Rasul sallallahu alaihi sallama fi dhalika al-inaya, da man sallama sai ya aje hannunsa a cikin wannan ruwan. Wa amara an-nas sallama, sai ya umurci mutane an yatawadda'u min, su yi alwala daga wannan ruwan. Mu'jiza kenan. Kala ya ce fara'aitul ma'a, sai na ga ruwa, yanbau, yana bulbula, min tati asabihi, ta kalkashin wato yatsunsa, hatta tawadda'u min indi akhirihim, har sai da suka yi alwala har zuwa ƙarshen mutumin su. Wasu suka ce mutum 80 ne. Kaga wannan shine mu'jiza kenan. Kamar yadda mai littafin Badamasi yake fara ce wal ma'u jarin fi anamili Ahmadi. Shi waƙoƙinsa da ya gaba ɗaya malam hadisai ne, ba irin waƙa da yake na hargo wannan ba. Dan ma na buƙatar in zaka yabi Annabi sallama, ka nemi abun da yake cikin hadisai ka waƙe shi da shi, babu laifi a kansa. Yace wal ma'u jarin fi anamili Ahmadi, ruwa yana bulbula a hannun Ahmadu Ahmadu. Yace darrushi yahi yadullu man huwa mutadi man dhallazi yalu uluwa Muhammadin. Duka ya kawo wannan, duk wannan baiti da yake kawo shi zaka samu hadisi a kansa gaba ɗaya, babu baiti ɗaya da babu hadisi a kansa. To haka ake buƙatar yabon Annabi fa, ba wai daga mutum ya ci jarmi sai ko miyan kuka ya koshi ko farlin alwala da kyau bai iya ba, sai zai ce maka shi ma zai yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine abun da aka saki abun, akwai nagari sai ka zo aka ɓata abun gaba ɗaya. Ina fata ana ganewa. To da wa'anda suke yabon Annabi ana tantance su. Ina fata ana ganewa, haka ake buƙata. To don haka shine ya ce, to ya ce ya ga ruwa yana bulbula a hannun Ahmad Ahmadu. Yace man zallazi yalu ulu wa Muhammadin, ya ce a cikin talikin gaba ɗaya wa zai samu ɗaukaka idan ɗaukaka Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yace babu. Yace matil wara misu nabiyyi Muhammad, ya ce ba taɓa halittu gaba ɗaya ba irin Annabi Ahmadu, saboda wa nasudu bainahum bisudadi Ahmadin, mu din ma muna samun kara na ɗaukaka saboda ɗaukaka Annabi Ahmadu ne. Duka kuwa sai ka saba ku hadisi a kansa. Ina fata ana ganewa. To kaga kenan wannan yake nuna mana ne daga cikin mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace wa min zaka takthirul qalili bi masihi, ya ce na daga cikin albarkan Annabi Ahmadu in ya taba abu kaɗan sai ya yawaita. Yanzu ba ruwa ɗan kaɗan ba. Yace wa min zaka takthirul qalili bi masihi, da ya taba kawai sai ga abun ya abun nan. Haka nan hanzar Ummu Mabadi, ya ce darushiya ya dullu man huwa mutadi injilu Isa shahidun bi sifatihi. Yace taba hanzan da yayi nonon ta bulbula, kaga ma kaga nunsa da ya taba amma sai ya yawaita. Hadisi na cikin Muslim. Yace injilu Isa shahidun bi sifati, ya ce injila ma ya kawo wannan sifa. Yace bal fi zabur sifatu hadha al murshida, zabura ma akwai wannan sifa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda aka faɗa. Ina fata ana ganewa ko? To kaga wannan yake nuna mana a nan akwai mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan ya taba abu kaɗan sai ya yawaita. Kaga nan mutum 80 da duk sun yi alwala a ruwan da ke cikin hannunsa. Hatta akwai an taba zuwa wani yaƙi, abinci ya gagara yayi kar Annabi ce a kawo, da aka kawo Duk gaba ɗaya mutum kusan 200 duk gaba ɗaya sai da suka ci wannan abinci. Inda ya saka ya yi albarka a kansa. Irin sa ne wannan Musailamatul Kazzab yake so ya kwaikwaye shi, ya zo ya gagara. Duk abin da annabi ya yi shi ma ya ce zai yi. Idan an saukar da wahayi sai ce shi ma an saukar masa da wahayi. Ina fata ana ganewa. To don haka annabtaka ba ƙarya ba ce. To don haka taƙaice a nan babu abu guda biyu ya nuna mana a nan. Ana neman ruwa kafin lokacin sallah. Sannan kuma an nuna mana irin mu'jizar Annabi sallama shi yake da shi. Allah ya samu dace. Sai babul ma'i allazi yuksalu bihi sha'rul insan. Babu da ke magana akan ruwa wanda ake wanke kan mutum da shi, ai yin wala ne ko ba za a yi wala da shi ba. Akwai masu gashi yana hannun sama, to ruwan da ke ciki zai ishe kai alwala ko ba zai kai alwala ba. Ina fata ana ganewa. Akan wannan dai ya ɗora wannan shine wa kana Ata'u ibn Abi Rabah yana cewa la yara bihi ba'san, baya ganin laifi an yuttakhaza minha, a rigi daga cikin shi alkhuyula wal hibalu. Alkhuyula khuyula shine gashin mutum da yayi kaman igiya, wal hibalu da asalin gashin da ke nan aka daure shi kaman igiya. In dai har ruwa zai iya bulbula ana ruwa da shi, wannan babu laifi. Ko kuma idan aka taba ruwan din zai ishe ka alwala, ce babu laifi a kansa. Shi fa yake gani a haka. Sannan wasurul kilabi, da ragowar ruwan karnuka. Surun nan shine ragowa, ma'ana kare in ya sha ruwa ya rage, zaka alwala ko ba zaka alwala da shi ba, duk wannan babu laifi a kansa. Hadisi sun tabbatar babu laifi akan wannan, saboda asalin kare cinsa ne haramun, amma yawunsa da guminsa duka ba haramun ba ne, zai iya taba ka kaje kai sallah da shi. To don haka idan kare ya sha ruwa ya rage, zaka kai alwala da shi. Amma abin da ake dubawa a kansa, abin da ake dubawa a kansa najasa da ke bakinsa ake dubawa. Sannan abu na biyu, in ba kuma ta an samu hadisin idan kare ya sa baki a guriya ba wanga so bakwai ba. To sannan kuma ga a nan suka ce babu laifi surul kilabi wa mumarriha fil masjidi, da wuce da idan karnuka suna wuce a cikin masallaci, duk wannan babu laifi. Don Annabi sallama lokacin masallacin sa suka ce karnuka suka iya su zo su wuce duka zo ayi sallah, muddin idan ba wai sun zauna sun yi ko wani abu a gurin, wannan babu laifi. To yanzu wannan shine kenan a rigimar take. Akwai hadisin da ya zo in kare ya sa abu a baki a bakai so bakwai, to nan kuma aka ce babu laifi ragowar ruwan kare a yi alwala da shi. To ga za a warware nan matsalar. Matsala ta farko, mu gane wannan surur kilabin nan da ake magana a kansa, maganan din asalin maganan din ba asalin ruwayan hadisi ne da ya zo a kansa ba. Ina fata ana ganewa. To wannan kenan. Wancan kuma gashi nan ya zo ga yadda ake wanke shi. Ɗaya kenan. Sannan an taɓa samun idan karnuka ko zakokin jeji, idan a ruwan dai wanda ya zamanto tafki ne, idan suna sha ruwa a gurin, akan yi alwala da wannan ruwan har a yi wanka da sha a sha madu, wannan babu laifi a kansa. To yanzu menene bambanci tsakanin wancan da wannan hadisin da ya hana kada a yi amfani da ruwa, kada a yi amfani da ƙuriya idan wannan karnukan suka taɓa a kansa? Suka ce kaga wancan saboda suka ce a hancin kare cututtuka suna sauka ne a ciki, shi yasa annabi ya ba da umarni a wanke da shi. Wannan malai an samu bambancin maganganu daban-daban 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 daban a kansa. Wasu suka ce barin wannan ruwan ayi taimama mashi yafi, saboda tunda akwai abun cutarwa a ciki, tunda ba hadisi ne ya zo dare a kansa ba. Ina fata na fahimta. Magana mafi inganci, surul kilabi na dabbobi akan barinsa ayi taimama yafi, inda na kare ne, amma ba na kare ba babu laifi. Farko suka ce ai alkilabu inkiya ne, ba karen kar ake nufi ba, duk dabban da ke da farce ana kiransa alkilab. Ina fata na fahimta ko? To wannan kenan. Wasu kuma suka ce a ko da karen, in dai karen farauta an koya masa abin da yake yi, wannan babu laifi. To sannan kuma an samu hadisi idan kare yana gidanka mala'iku ba su sauka a gidanka. To wannan kuma fa an yi magana kuma ga karen farauta. A taƙaice mun ce za mu tsaya a nan, bayani ne wanda zamanto mai faɗi akan wannan harkar. A taƙaice abin da ya fi In dai kare ne ya saba kika tafi asalin kare yadda ake magana a kansa, a tsallake ruwan da yayi ayi taimama shi yafi. Wa qala Zuri, yace idza walagal kalbu, idan kare ya sa baki fi ina'i laysa lahu wudu'un ghayruhu, yace wata ya daubi shi. Suka ce idan wale kare ya sa baki sannan babu wani ruwan alwala sai shi, sai ce to za a yi alwala da shi. Wa qala Sufyan, Sufyan yace hadal fiqhu bi ainihi, wannan fiqhu ne da asalin zatinsa. To amma shi ya gula ta'ala yana cewa falam tajidu ma'an fatayammamu. Allah ya ce idan ba ku samu ruwa ba, yace ku yi taimama, ba ce ku yi alwala da sauran ruwan da kare saba ke ba. Ka kenan a sai kenan malamai da kansu sun yi ta bada abun nan. To ni ma abun da ya kwanciya, tunda an tabbatar akwai cuta a bakin kare, me ya kamata a yi taimama kai shi yafi. To wannan kenan. Yace wa hadha ma'un wa fi nafsi minhu shay'un, wannan ruwa ne, wa fi nafsi minhu shay'un, in akwai wani abu a asalin ruwan, ya tawaddau bihi, yayi alwala da shi, wa tamau, sannan kuma sai yayi taimama. Akwai suka ce to ga ruwa ne, amma akwai wani abu a cikin ruwan fa, irin ruwa haka, irin mai ko. Wasu suka ce to sai kai alwala da ruwan sai kai taimama. Wasu suka ce a'a, kai alwala da ruwan da karen ya saba kin, sannan sai kai taimama. To me zan wahalar da kaina, tunda taimama aya ne gaba ɗaya kansa. Ina ba ta fahimta ko? Don haka Allah ya samu dace. حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا إسرائيل عن عاصم عن ابن سيرين قال قلت لأبيدة، ناغيا وأبيدة، أصل أبيدة أنان عبد الله ابن عمر ne, don ana kiransa da wannan inkiya. Yace inda na min sharin nabi sallallahu alaihi wasallam, yace a gare mu akwai gashin annabi sallallahu alaihi wasallam, asabnahu, mun same shi ne, min qibali Anas, ta ɓangaren Anas ibn Malik, aw min qibali ali, akwai wata ɓangaren mutanen alu Anas. Wasu suka ce an same shi ta ɓangaren Abi Talha, shine baban Anas. Annabi sallama da suka je hajjatul wada, annabi da yayi aske, da ya aske ɓangaren dama, gefen dama, sai ya ɗibi gaba ɗaya ya bawa Abi Talha. Da ya sake yin aski a ɓangaren hagu, ya ɗibi gaba ɗaya ba sai suka raba, kowa ya riƙe shi. Saboda shi gashi annabi sallallahu alaihi wasallam daraja ce, to shi yasa sai ya raba musu gaba ɗaya a ciki. Ina fata ana ganewa. To wannan shi ne suka ce ga inda suka samu gashin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hatta tururin jikin annabi sallama, Ummu Salama ta taɓa tarewa. Suka ce shi asalin tururin zufa annabi sallallahu alaihi wasallam shi din ya fi abun nan yawa, ya fi turare kamshi. Ta taɓa tarewa, in ta fitar kuma haka za a ci, ya fi turaren kamshi. To don haka Allah ya samu dace. Ba taƙaice a nan ya ce su tun same su ta ɓangaren ma ɓangaren mutanen Anas. Shine dai a taƙaice hadisi da ɗauko mana Abi Talha. Faƙala ya ce li an takuna indi sharatun, wato a samu gashin nan ya kasance yana wajena, ahabbu ilayya min ad-dunya ma fiha, ya fi soyuwa a gare ni daga duniya da abin da yake cikin ta gaba ɗaya. Ma'ana ya samu gashin annabi sallama kwa ɗaya wajensa, to ya fi yanzu ka zo ka bashi miliyan 100 maka sai zaka karɓe ta, saboda su sun san muhimmancinsa da darajansa. Don a ƙa'idar musulunci gashin annabin kaɗan kace ba za ka ba ka fita musulunci, ga farcensa kaɗan kace ba za ka fita musulunci, saboda komai nasa daraja ne a jikinsa gaba ɗaya. Ina fata ana fahimta. Yawa, to wannan kenan. Yanzu abin da za mu gane anan, wani babi muke ne kam? Babin alwala ko? To me ya danganci maganan nan da maganan alwala? Kun fahimci Buhari yadda yake ko? Ba ku maganan alwala nan a inda muka karanta a yanzu? Eh, to shine satin da muka fada, muka ce yadda mutane suka yi magana akan sai tsarin Bukhari da Muslim ya bambanta. Yanzu da Muslim ba zai kawo wannan ba, abun da ya ɗauko shi zai tafi a kansa. To idan kana mutum yana karatu bai sa ina ya ba, baka lura ba, sai ka ga abun da ake, amma an sake layan shiga wani abu daban. Amma duka wannan ba laifi ba fa, amma ana so mai karatun din ya gane. Fahimtar haka din yana da kyau sosai.
حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال أخبرنا سعيد بن سليمان قال حدثنا عباد عن ابن عون عن ابن سيرين عن أنس سلم لما هلك رسول سلم سند أسك كنسا كان أبو طلحة أول من أخذ من شعره. Abu Talha shine farko wanda ya ɗauki daga gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ɗaukan yanda ya wakana, kamar da na gaya mana, bashi ya raba gashin kashi biyu, ya bashi rabi, rabi kuma ya bawa, ya ce da sallama, ya ce ya rabawa shi sauran jama'a. To kaga duka kuma wannan an kawo shi a cikin babin me? Babin alwala. حدثنا عبد الله بن يوسف عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سلم cewa idza shariba al-kalbu, idan kare ya sha ruwa, fi ina'i ahadikum, a cikin ƙwaryar ɗayanku, falyaghsilhu, ya wanke shi, sab'an, sau bakwai. To kun ga wannan ruwayan kaga ta zo, kaga wancan kuma. Na'am, na'am.
Mu a nan kafin nan hadisin sanda aka sa bayo.
Babu.
Idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an.
Kawai ba kawo babu yanan ba. Eh, babu laifi. Yace babin da ke magana akan idan wato kare ya sha ruwa a wanke sau bakwai. Kaga dai kuma nan ba kawo shi akan bai ba, an hada shi gaba ɗaya. To dama shi yasa idan mutum ya shirya ce maka zai yi muƙabala, to akwai matsala. Wanda bai shirya ba fa. Kun ga wannan littattafai da ake gani, Bukharin nan, Bukharin nan ruwaya daban-daban daban, ruwaya 25. Kuma duk Bukharin ne, kuma duk abu ɗaya ne. Yanzu Muwaɗɗa na Imam Malik, Muwaɗɗa nan, ruwayan Muwaɗɗa daban-daban daban-daban ya kai guda 16. Yanzu Muwaɗɗa da ake da shi a Misira ba irin nan wanda muke da shi a nan ba, kuma duk Muwaɗɗa ne. Yanzu a Bukhari akwai ruwayan daban wanda ba wannan ba. Yanzu Bukhari da muke karantawa da sharha da Ibn Hajar ya yi Bukhari ba irin Bukhari da ke hannunmu ne ya mata sharha ba. Ina ba na ganewa. To shi yasa idan ka gani yadda wannan ya kawo, ya ce za ga Buhari ya kace maka su Alhari Alharawi wa Jadir Jarjani duka akwai cikin Bukhari. Wata ruwaya, hadisin da ka sani, idan Harawi ya rawaito zaka samu ruwayan da ba yake, kuma Bukhari ne. Idan kuma Kushmihani ya rawaito, shi ma zaka samu ruwayan daban ne yake, amma duk ɗayan ne fa. Sannan kuma idan Jurjani ne ya rawaito ko Jarjani, shi ma zaka samu daban yake, kuma duka masu rawaito na Imam Bukhari ne. Akwai na Imam ruwaya na Farabriyu, Farabri ga inda ya rawaito wajen wani, kuma duk Bukhari ne. Ina fata ana fahimta. To zaka samu wani a guri, za ka ga wani akwai babi, wani kuma ba zai hada shi da babin ba yadda aka ɗauko. Shi yasa idan mutum ya zo muƙabala, musamman in ka je ka zo da ita ka sai ce maka wani bugu, to daga nan ma an buge ka in baka san kan ka kallo ka abun ba. Kuma duk mafi takardun haka suke. Yanzu kuma waɗan kace za ka yi muƙabala da shi akan mutum, zai ce to wani bugu ka zo da shi? Don duk bugun da ka zo da shi, kowa akwai irin kalmomin da yake saka a ciki wanda wataƙila shi ba shi da shi. To yanzu a ce har wanda zai karanta Bukharin ruwayan 25 duk gaba ɗaya, kun san akwai aiki. To Allah ya samu dace. Ta duk wanda ya ce maka ya ce zai muƙabala, to fa wanda ya san harkar muƙabala kuwa, to sai an samu wanda ya zamanto ya shirya abun, ya sani fa. Idan hadisi ka ɗauko, mu ɗauka hadisin Buhari ne, idan yana so ya rikitar da kai, sai ya ce zai tambaye ka wannan ruwayan ka da ka ɗauko asalin wani bugu ne, na Harawi ko na Kushmihani ko na Farabri? To a sai mu zure kawai ka zauna ka yi tunani ka ce to akwai aiki fa. To daga nan ma an kada kai, saboda an san lallai baka sa abun ba. Allah ya samu dace. To don haka sanadiyar wannan surutai, sanadiyar ni nan din babu babin, amma duka babu laifi, duk ɗaya ne. To ya ce haddasana Abdullahi ibn Yusufa an Malik an Abi Zinadi an al-Araj an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce idza shariba al-kalbu, idan kare ya sha ruwa, fi ina'i ahadikum, a ƙwaryan ɗayanku, falyagsilhu, ya wanke wannan abun, sab'an, sau bakwai. Akwai wata ruwaya wa akhiruhu thamaniya biturabi. Wata ruwaya na takwas ɗin sai a koma shi da ƙasa. To kamar yadda malam suka yi bayani na gaya man ɗazu, a hancin kare Akwai cutuka da suke sauka. Sanadiyar wanda na taɓa gaya mana, wani bature sai da ya musulunta, da ya karanta abu, duk wani chemical duniyan sai da aka sa, kwayan ciwon bai bar gurin ba. Sai ya ɗauki ƙasa ya sa ya wanke da shi, ya ga babu wani alaman kwayan cutan a ciki. Ya ce kawai ya musulunta. Ya ce lalle annabin na annabin gaskiya ne. Ya ce ƙasa fa, ka duba ƙasa. Ka gani, wani bature shi kuma ya musulunta akan kafo da ake yin nan, sanadiyan wasu fara rubuta littafin musamman na kan kafo. Yawwa, ya kwanta ya rashin lafiya, ya kasa warke, ya kasa tashi. Wani malamin dan Misira ne ya je American, da ya je ya gan shi sai ya ce musu wannan kam ya kamata, abin da ya kamata masa kafo ne. Suka ce menene kafo? Sai ya zo ya dasa masa, ina ga guda 11 ne a bayansa, sannan sai ya sa masa biyar a kai. Ana cire bayan awa 1 kan sai ya farfado. Na kuma an ce ya fi wata 6 ko motsi baya yi. Ya tashi, ya haɗa zuba kai ya tashi. Sai abu ya ba su mamaki. Sai aka tambaye, sai ya ba su labarin afu yadda annabi ya magana a kansa, da yadda aka sauko da shi, da yadda aka ba da umarni a yi shi. Tsoho ne fa, sun ce kai shekara 70, da Allah sai yana da rabo a gurin ya fita kalmar shahada. Ta ka gani. To akwai abubuwa da dama da hatta kudan nan da muke gani ya sa bature ya taɓa musulunta akan kuda duka wannan. Malam, duk abu da kaga annabi magana a kansa zaka samu lalle akwai, in akai bincike ana samu wasu abubuwa a kansa. To daga sai don kare ya saka wannan a wanke shi sau 7, shine maganinsa da ruwa. A wata ruwaya ulahunna aw ukhrahunna biturabi, ko wanke wannan farko da ƙasa ko kuma na ƙarshe ne sai a wanke shi din da ƙasa, don ƙasar nan maganin ne. Akwai hadisin da ya zuba in cuta ta gagara ka iya haka fa, yawon kaka ka ɗauka haka sai ka sa a ciwon ɗin, sai ka ce Allah a warkar da mu da turbayan ƙasar mu, ka goge ka, wallahi ciwon zai tafi. Amma in ka yadda fa annabi ya faɗa, kuma in kai zaka gwada zaka gani. Allah ya sa. Na'am, haka kawai sai ka zo sai ka sa a gurin. Eh, a in kai haka zaka sa kasan ai, in ka dibiya ka sai ka gwada ka gani. To Allah ya sa mu dace. To wannan kenan yake nuna mana wancan maganan da muka faɗi da yanzu ijtihadi ne na wanda aka yi magana shi a kansa. To don haka a taƙaice kamar yadda muka yi magana, kare in yayi din ana barinsa ne haka. حدثنا إسحاق أخبرنا عبد الصمد حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار ya ce samitu abi an Abi Saleh, na ji babana daga Abi Saleh As-Sammani daga Abi Hurairata anin Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna rajulan ra'a kalban, wani mutum ya ga kare, ya kulu thara, yana cin danshin ƙasa, min al'adashi, saboda kishirwa, ma'ana yana cin danshin ƙasa da ke kusa da bakin rijiya. Fa akaza ar-rajul, sai wannan mutum ya ɗauki huffahu, huffinsa, fajala, sai shiga, ya garifu lahu, yana kamfatawa wannan karen, bihi, da shi, hatta arwahu, sai da ya ƙosar da wannan karen da ruwa. Fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya yaba masa, farkhalahu aljanna, sai Allah ya shigar da shi aljanna akan abin da yayi. Wannan kuma yana nuna mana kaga karen ga damuwarsa ko, to kana iya shiga aljanna dalilin kare. Kaga yanzu shi tausayawa karen da yayi, Allah ya bashi aljanna. Wannan yana nuna mana ɗabi'a inda kai musulmi ne mana, ko da dabba ka tausaya masa. Akwai sahabbai da suka tafi shi, ya Rasulullah, yanzu a cikin dabbobi ma muna samun lada? Annabi ce duk abun da yake da hanta ɗata ana iya samun lada a kansa. Annabi saboda tausaya mutane fa, ka duba kafiri fa in ya mutu, annabi ya zaune yana wucewa kuka yake. Sai a ce masa ya Rasulullah, kafiri ya ce a ayya, ai ina tausaya masa saboda an aike ni gare shi bai karɓi addini ba, na san wuta zai tafi. Mu kuma yanzu haka muke, yadda muke cin junan mu a social media. Ya kamata wasu abubuwan ya kamata mu sassauto, mu koma kan tsari, mu duba yadda annabi ya tsara fa. Kafiri in ya mutu, annabi in za a wuce a gabansa kuka yake yi.
Saboda yana tausaya masa, bai karɓi addini ba zai shiga wuta. Tsakanin da Allah, ku duba abin da ya faru kwanan nan, bom da aka jefa mutanen nan. Ku duba maganar ɗayan malamin nan. Sannan ku duba ɗayan maganar da wani posting wani wanda ya rubuta. To ina bibiyan abubuwan ai. Kadi kai kam an ce maka don kana sunna kai ka aljannan kawai zaka an ta sunna naka ka tabbata an karɓa ne. Eh? Ai wani abun tausayi ne wannan ai. Ko ba haka ba ne? Amma kaga mutu ka fita kana faɗan baƙaƙen maganganu akan abu. Eh? Ai yake nuna abu gaba ɗaya ba mu da ladabi, gaba ɗaya ba mu da tsari. Ai musulunci ba abun tausayi ne ba. Arne ya mutu, annabi ana wucewa yayi kuka. Dan uwanka musulmai gashi nan bom aka je ka zo kana magana saboda ai abun da suke baka ba ne. Kai abun da kake ka tabbata an karɓa. A ga da Allah fa. To irin wannan rayuwa kaga malam ba za a taba samun nasara a kansa ba. Ana son musulmi ka dinga tausa da maka musulmi duk abun da yake ciki. Ai ba a ce maka abun da yake yin nan ba a ce maka Allah ba zai gafarta masa ba. Kullum ina ya nuna mana hadisi guda biyu, wasu suka fita neman ilimi fa, ɗaya ya samu ɗaya ba samu ilimi ba. Kai ku duba Fathul Majid za ku samu wannan magana. Ɗaya mai ilimi yake cewa mara ilimin ya ce ai abu da kake Allah ba zai gafarta maka ba. Annabi yana ba da labari akan kar don Allah ya baka kana da kace kai zaka daina wasu. Da suka mutu a majas, Allah ya ce wa ya ce ba zan gafarta wa ne ba, to shi na gafarta masa, kai kuma na tsine maka. Ina amfanin ilimi? Ai malam kana da ilimi malam ka tafi da kowa wanda yake laifi ka bar shi da laifi, ka bar shi da Allah, ko ba haka ba ne? Amma kar ka ɗauka ka ce kai tsarkakakke ne. Ina fata ana ganewa. Ka bar mutane su tsarkake ka, ka bar. Amma in ka ɗauka kai kan kai din ne kawai, to fa akwai matsala. To don haka Allah ya sa mu dace. To don haka ka gafa akan kare Allah ya gafarta wa wannan bawan Allah. Idan ba kuma da akwai wani wata ruwaya da ke cikin Muslim, shi kuma an kawo bagar min bagaya bani Isra'ila ne, wata karuwa daga cikin karuwar mutanen bani Isra'ila. Ku duba fa, ku duba zina da annabi ya nuna mana illansa, aka ba kwatanta mutumin bani Isra'ila da shekara 60 yana bauta Allah, ya ranar da ya zina ya rusa ibadansa gaba ɗaya. Malai suka ce in aka ambaci mace da bagayin ko bagayen bagaya bani Isra'ila din da aka kawo ɗin nan, an ce to karuwanci ya kai karuwanci, har aka ambace ta karara. Amma ita ma dalilin ruwa da ta ba kare Allah ya fi mata duk zinin da ta gaba ɗaya. Yanzu a ce kare da mutum musulmi, mutum fa ko da baya kan tsarin da kake, saboda yana wani abu daban, kai da maka kawai ya shiga wuta. To me ribar ka a kan da Allah fa? To don haka Allah ya samu dace. To don Allah jama'a mu bi yadda lamarin ya zo. Idan muka bi yadda lamarin ya zo, to za mu samu sauƙin rayuwa. Amma idan yadda muke cin juna mun nan kam, to gaskiya cin gaba ya takaita yadda muke cin juna. To Allah ya samu dace. Malamai suka ce duk wanda ya lura da abu biyu ba zai bar da iliminsa a banza ba, ba zai bar da kwakwalwarsa a banza ba. Kai da ka yi shiru kawai. Suka ce duk yadda kake so mutane su gane abun da kake a kai, fa sai sun dace. Ina faɗa na ganewa. Sannan kuma duk yadda kake zagin wasu, ka gane fa duk yadda za ka kyautata a gane abin da suke ba kyau fa, ba bari za su yi ba fa. Ko bari za su yi? Eh? An ce abin da ake gwada kawai kai dai ka sa abin da ka sa kawai a gaba shine. In Allah ya sa suna da abin da za su abun nan. Ina fata ana ganewa. Ku duba saboda abin da Allah ya koya mana fa, ya koya sahabbai. Ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adam bi ghairi ilmin. Ayan nan babu wata aya da ta soke wannan ayan. Lokacin sahabbai suna kushe gumaka ne. Allah ya ce a'a, kada ku zagi gumakan kafirin nan, saboda su kuma me za su zagi Allah ba tare da sani ba. To waye zo Kano? Eh, kaga ma tarbiya fa Allah ya nuna. A sai a tarbiya harkar ta addini babu wani zage-zage. Duk wanda kaga yana zage-zage da sai dai ka abin da yake so, amma babu shi a tsarin addini. Tunda gunki fa ake zaga, kuma gunkin nan kishiyan Allah ne. In an zagi gunki kan ba kishiyan Allah ba ne, ai mu za mu gani kan babu laifi a kansa, amma akwai abun da Allah ya hanga. Saboda me? Idan aka zagi Allah za a samu zaman lafiya? Eh, to shine ya ce to ku bar zagin gumakan nan saboda kada ku zagi Allah, su zagi. Za su idan suka zagi Allah ba bari za a yi ba. Ha, Deborah da ta zagi annabi ta tsira ne? Ba ta tsira ba. To musulunci fa ƙofofin ɓanna yake toshewa. Kamar kwanaki da na yi magana na ce ka daina kana kiran malamin wasu kana zagin su matattu. Kaya malamin naka matattu ba za su bari ko za a bari? Akan da Allah fa. Ina da malami na ka zage shi ya rasu. Akan da kai naka da ya rasu zan bar shi. Ina kan fahimci abin da ke son magana kansa yanzu abin da ke yawo kenan. Daga malami wanda ya daɗe ka ɗauki kana dura masa ashar. Kai ka tsammanin kai kan ka tsira ne? Ko da ke a Siyar A'lamin Nubala a tarihin Uwaisul Qarani akwai hadisin da ya ruwaito, annabi ya ce idan ƙarshen wannan al'umman suna zagin magabatan su to fitina har tashin kiyama ba za ta tsaya ba. Abin da muke gani kenan yanzu. Sarko annabi sallallahu alaihi wasallam a kame game da zagin mamata saboda za ku cuta da mai rayayyu. Ko ba ka ba ne? Yanzu duk wanda ya zaga maka ko mahaifinka ko wayan ya zaka za ka ji zafi. To don haka Allah ya samu dace. To don haka jama'a, hanya na neman aljanna tana nan a ko ina barara. To don haka kun ga wannan a dalilin kare Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. In ba kuma ba ku tarihin wani akan rubutun tawada da yake rubutu Allah ya gafarta masa. Rubutu fa ya ce ya tara ya ɗauko zai rubutu, sai kuda ya zo ya zauna ya daina rubutu, sai da kudan ya sha ya ƙoshi ya tafi. Almajirinsa ne mai mafarkin sai ya ce ya wane, kuma wannan ya kawo Ibn Sirina don fasara mafarki mai kuma kamar littafin da duk sauran na Tudun Wada na Kano ne sai a hankali. Akan me ya ce wallahi Allah bai gafarta mini akan sallah na ba, ban samu rahama akan haddan Qur'ani da na yi ba, ban samu rahama akan rubuce rubuce da na yi ba, gaba ɗaya awazi da na yi duka ban samu rahama akan sa ba. Amma an ce an gafarta mini saboda wata rana na tasawa kuda ta sha da ina rubuta zo za ta sha sai na bari ta sha, a dalilin wannan kudan aka gafarta mini. Kuda, ku duba jama'a, ku duba fa hanyar aljanna. Wani lokaci abunda ka raina sai ka samu dalilin sa an gafarta maka. To irin wannan in an je kiyama wallahi baya kirguwa. Shi yasa Nabi zai ce maka rayatu raja ta kalan fil jannati fi shayahin qada'a, na ga wani ya yawo a aljanna saboda bushiyan da ya cire. A wata ruwaya dutse wani ya cire shiga aljanna. Dutse fa akan hanya bai sani ba, an ce an gafarta masa dalilin wannan dutse. To jama'a Allah ya taimaka mana, Allah ya sa duk abin da muke mu yi shi don Allah, sannan kuma mu nemi hanyoyi na shigan aljanna. Wa qala Ahmad ibn Shabib haddathana abi an Yunus ibn Shihab qala haddathani Hamza ibn Abdullah an abihi qala kanat al-kilabu tabulu, ya ce karnuka sun kasance suna bawali, wa tubbilu suna fuskantar su zo su wuce cikin tsakiyar masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tudbir sannan kuma suna ba da baya fil masjid a cikin masallaci fi zamani a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lam yakunu yurashuna shay'an, ba sa zuba wani abu akan wannan fitsarin. A yake nuna mana kenan a sai bawalin kare inda ruwa a san babu ruwa ba laifi ba ne. Kaga yana ya saki masallaci din, ina fata ana ganewa. A lokacin Annabi sallama yana nan haka. Sannan a lokacin sa suna da masallaci guda 18 a garin Madina. A lokacin ba masallacin Annabi kadai ba fa. Kana ɗauka a lokacin din iyaka masallaci daban-daban guda 18 yake da shi a area a wannan lokacin. Ku duba Siyar na Ibn Hisham a mujalladi na biyunsa, duk masallatai kowane anguwa da masallacin sa yadda aka kawo. To wannan lokacin ne abubuwa ba su yalwata ba, kamar a rufe da abun nan, to gaba da suna zuwa su wuce sai su kori karnuka. Lokaci akwai masallaci da aka samu karnuka suna kwance, aka kore su ga suka yi sallan su ba tare da an zuba wani abu ba. Ina fata na fahimta ko. To wannan kuma yake nuna mana irin babin da ke cikin Izziya idan kuka duba na maganan yawun abubuwa dabbobin nan. To wannan yake nuna mana a sai kare wannan babu laifi. Ce lam yakunu yarushuna, ba sa yayyafa shay'an wani abu zalika daga wannan, sai su yi sallah kawai. Allah ya samu dace. Na'am.
Ya maganar hadisin can kuma da ake cewa idan bakin kare wuce a gaban mai sallah, sallah ba ci.
Yau maganan baƙin kare malamai sun yi magana a kansa. Maganan ittifaƙan baya bata sallah. Maganan mafi inganci malam baya bata sallah.
Bakin kare wasu an kwatanta shi da shaidan, sannan an kwatanta shi ba sifar wanda ba kwatanta shi ba, shi yasa suka ce idan ya wuce gaban mutum sallansa ya ɓaci. To amma wanda malamai suka tafi a kansa, magana mafi rinjaye, ana samun tawayan darajar sallan ne, amma sallan bai ɓaci ba. Ina fata ana ganewa. To da shi ne magana mafi inganci akan malamai, don an yi magana daban-daban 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 a kansa, cewa da kare da mace ko in suka wuce gaban mai sallah, sallan ta ɓaci. Wasu ko suka ce a'a, idan har aka riga aka sa sutura ne, ko sun wuce babu komai. Wasu suka ce a'a, ai suturan ma yadda ake tunani ba haka ba. Misali yanzu inda zai yi sujada a nan, inda zai sujada a nan, suka ce nan ma mutum zai iya wucewa a nan. A nan ne babu buƙata mutum ya wuce inda goshin mutum yake ba. Asalin magana, yanzu da zai yi sujada a nan, inda mutum zai wuce a nan, wallahi babu komai a kansa. Nan ne ba buƙata mutum ya wuce, shine zaka karin zai wuce. Amma zai wuce nan ko baka sa babu laifi a kansa. To shine suka ce idan karen ya wuce ta nan ko matan suka wuce ta nan, sallan ta ɓaci. Haka nan idan ta nan in mace da nan mace ko kare ne, su kuma na bukatan kariya in nan ɗin su a saka wannan ɗin. Amma magana mafi ittifakan, abun nan ɗin bai abun nan ba, sallan bai ɓaci ba yadda malai suka kawo. Ina fata muna ganewa ko? Allah ya samu dace. حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن ابن أبي سفر عن الشعبي عن عدي بن حاتم قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم فقال. إن جي عدي بن أبي حاتم shine da wanda yake cikin ƙungiyar shi coci da ake tara abincin nan. Ai mutuluntansa daga zuwansa, dalilin sa aka saukar da ayan ɗin nan na a cikin sautu tauban nan. Sannan ka sai gona ya kaga karatu namu yar mu Qur'anin ya tafi. Yawwa, Allah ya maka albarka. Kun ga gonaye sun san inda abu yake. A dalilin sai aka saukar da wannan ayan, don kuma dalilin wannan din ya musulunta. Da ya zo annabi sai da ya ƙirga masa ka abin da suke a cocin su masu karɓan zakka. Da aka sauka da wannan ayan ittakhazu ahbar wa min dunillah, ya ce ya rasulullah, lasna na'budu, ba ma bauta wannan malamin nan. Annabi ya ce to ba damuwa, ba kwa halatta haramun idan Allah haramta, suka ce suna yi. Ba kwa karɓan zakka, su ce muna karɓa. Annabi ya girga masa gaba da ya ce lalle ba da ya san wannan, ba wanda ya san wannan abin da muka in ba annabi ba. Sai ya musulunta. Shi matarinsa yana da tsawo kuma yana da burgewa sosai. Adi ibn Abi Hatim al-Busti ake kiransa. Kafagala ya ce idza arsalta kalbaka, annabi ce masa idan ka sake karenka al-mu'allama, wanda aka horar da shi, shi da al-mu'allama, faqatala, sai karen din ya kashe, fakulka ce. Ma'ana sai ka tura karen ka yi bismillah, sai ka nuna karen, duk abin da karen ya kashe babu laifi. Yace idan akala, idan kare ya ci, fala takul, karkace, fa inna ma amsakahu ala nafsi, ya kama wa kansa ne. Fa qultu, nace arsala kalbi fa wajada ma'ahu kalban akhar. Qala, ya ce fala takul fa inna ma sammaita ala kalbika wa lam tusammi ala kalbi akhar. Sai ce masa, fa sai ce masa na tura karena, sannan sai na samu karena tare da wasu karnuka daban. To sai ce masa to wannan karkashe, tun da ƙasar suna tare suka kama da karkashe shi, saboda fa inna ma sammaita, saboda kai bismillah ne akan karenka, ba kai bismillah akan karen wasu ba. Ina fata kuna ganewa ko? Ma'ana karnukan ne ya tambaye shi, ce masa to turawa da ka tura karenka sai ka je ka samu wannan karen tare da wasu karnuka daban. To sai annabi ce masa karkashi, saboda tura karen da kai naka baka tura shi, ka tura shi da bismillah, to wani ma ya tura da bismillah, to ba san wani kare ne ya kama wannan abun farauta ba. Don kai don abu ya zama cakuɗe haka. Sai babun mallam yaral wudu'a illa min al mankiraini illa min al makhrajaini min al qubali wad duburi. Wa qawli Allah ta'ala, Aw jaa ahadun minkum min al-ghaib. Wannan kuma babu yake magana wanda baya ganin alwala sai idan abun ya fita daga cikin mafitan guda biyu, kafar gaba ko kafar baya. Saboda Allah yake cewa aw jaa ahadun minkum, idan ɗayan ku ya dawo daga bahaya. To wasu ke gani in dai ba daga nan ba to mutum ba zai yi tsarki ba, sai dai abun da ya daga cikin mafita guda biyu. Kala adawo ya ce faman yakhruj min duburihi dudun aw min zakarihi nawul qamlati. A da cewa duk wanda wani abu ya fita kaman tsutsa a duburansa ko kaman kwarkwata ya fita a al'auransa, ya ce shi yuridu wudu, ya mai da alwala. Misali wani lokaci akwai ciwo idan ya yi chronic, wani lokaci tsutsa yana iya fita ta a dubura ko kuma kamar alaman gurguda ya fita a al'auran mutum, me zai yi? Wasu ke gani ba sai an yi alwala ba, wasu suke gani za a yi alwala idan wannan abu ya fita. To shine adawo yake cewa ga shi a wajensa idan tsutsa ko kwakwata ya fita ta adubura ko ta al'auran mutum, to mutum ya sake alwala, amma fa a maganan ada'u kenan. Qala Jabir yake cewa idan zalta fi salati, in kai dariya a cikin sallah, ada salata, amma da sallah, amma wala idil wudu, ba za a mai da alwala ba, saboda alwala sallan ta ɓaci, amma shi alwalan bai ɓaci ba, sai da sake sallah. Wa qala Hasan yake cewa in akadha min sha'rihi wa asfarihi aw khala khuffaihi fala wudu alayhi. Idan mutum ya gama alwala ne sai je aske ko ya wanke kumbansa ko kuma ya zo ya cire hufinsa, suka ce babu alwala a kansa. Hasan fa. Wasu kuma suka ce a'a, in dai ka je kai alwala ne ka zo kai aski, to ka sake shafe kan wannan gurin, ka sake kuma ka dan wanke a nan gurin ɗin nan. Wasu fa suka faɗa. To shine ake kawo mana ga maganar Hasan, ya ce in akhadha min sha'rihi, in ya aske kansa, wa asfari da kumbansa, au kala ko kuma ya cire hufofinsa ya cire, babu alwala a gare shi, mana ba sai ya sake alwala ba. Wa qala Abu yake cewa la wudu'a illa man min hadathin, ya ce babu alwala sai ga wanda ya fidda iska. Wa yuskaru an Jabir, ana ba da labarin daga Jabir. Wannan shine hadisin da Buhari ya kawo da malak wa yuskaru, to sanadi bai inganta gare shi ba, shi yake kawo da irin wannan wa yuskaru wa yuqalu, duk irin wannan yana kawo amma akan taliki ne. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana fi ghazwati zati riqa, annabi sallallahu alaihi wasallam cikin yaƙi ma bociyar kille. Abu na sake kira wannan yaƙi da zatu riqat, saboda garin Madina yana nan kaman gurin kanwa kanwa ne, saboda wahala kyalle suke cire suke ɗaura a kafafuwansu, sai ka kira da zatu riqat. To shine suka ambaci wannan sunan da wannan yaƙi da wannan sunan. Farumiya rajulun bisami, sai aka harbi wani da kibiya, fa nazafa kuddam, sai jini diga yana kurara, faraka'a sai ruku'i wa sai ya sujada mada, sai ya zace a cikin sallansa. To wannan ko yana nuna mana wani lokaci kamar yadda aka kawo aziya wa yufa an yasirin dami ko. To wannan kaga nan an jefa shi da kibiya amma yana sallar jini na kurara. Akwai wasu masaba su ko da jini na zuba za su yi sallah babu laifi. Sannan wani sanda aka caka masa wannan kibiyan, yana ce babu wani rabon da ya wuce sallah, da wannan jini na zuba ka yi musu sallah. Amma ɓangaren Malikiya ne ba a yadda ba idan jini na zuba ka yi sallah, ka je ka wanke wannan. Wa qala Hasan, Hasan ya ce ma zalal muslimuna, musulmai ba su gushe ba, yusalluna suna sallah, fi jirahatihim wajen mikin su, ko na zubar da jini. Wa qala Tawus wa Muhammad ibn Ali wa Hadan wa alul Hijaz. Alul Hijaz shine mutanen Makka. Inda ka je ka je maka alul Hijaz to mutanen Makka ne. Kaga akwai ma alhizajiya a ɓangaren nawu, musamman Tufatul Wardi. Akwai babin ma amma ta ɓangaren mutanen Makka ya suka fassarta shi. Ina ka samu matsalar nawu kenan, mutanen Yaman ga yadda suka faɗa. Yace laisa fi dami wudu'un, a jikin jini kan babu alwala, ma'ana ba za ka sake alwala ba. Wa asara Ibn Umar basratan fa kharaja minha damun wa lam yatawadda. Ibn Umar ya matse basratan ko bisratan kurjinsa, fa kharaja minha damu, sai jini ya fita, Bai sake alwala ba. Wa bazaga Ibnu Abi Aufa daman, Ibnu Abi Aufa wa bazaga, shi ma ya kwarar da jini. Bazaga asalinsa tofa abu ne. Bazaga da basaga da basala duk abu kusan ɗaya ne. Asalinsa tofin abu ne. Akwai asal zai zo fa bazaga fi aini Ali sallama, ya yi tofi a idon sai na Ali da bazaga ko. To kaga sai takan zuwa kuma kwararar da jini ne. To nan ɗin ta zuwa ɓangaren kwararar da jini ne. Ibn Abi Aufa wa bazaga daman, jini ya diga yana kwarara a jikinsa, amma fa madafi sallan, sai ya zarce yana sallansa. Wa kala Ibn Umar ya ce wal Hasan fi man yahtajim, ga wanda ya je kafo, laisa alai, babu komai a kansa, illa gusun, sai da ya wanke mahajimihi, abun kafonsa kawai, babu komai a kansa. Ina fata na fahimta. Yanzu a nan da ya nuna mana duka dai akan matsalan jini ne. Kaga duk gaba ɗaya an nuna idan jini yana fita babu laifi, za ka yi kai sallah da shi a masaban su fa. Amma masaban Maliki jini yana fita sai jini ya tsaya ka je ka wanke shi kafin kai sallah. Amma su ba su ce ka mai da sallar ka ba, amma sallan dai ba buƙata sai jini ya tsaya. Amma su a wajen Malikiyan, kaga Malikiyan kala kala ne fa. Kar ka an ce maka Malikiya ka je duk magana da ya fita daga baki Imam Malik fa, ka gane. Duk wanda zai bi ka'ida ta Maliki yana da ka'ida guda 16 ne. To sannan a ka'ida guda 16 nan, a nan ya aza, aka aza masaban Malikiya, ba shi aje masaban Malikiya ba, ba wai shi ne aza wannan masaban ba, ku gane. Ina fata ana fahimta. Mutane suka aje masaban Malikiya ce wani saboda yana bin masaban Imam, yana bin Malikiya. To sai suka aje ka'ida guda 16. A ka'ida guda 16 nan akwai wanda suke sabawa, amma duk suma kuma suna cikin Malikiya. Sai ka san Malikiya, ka san mutaqaddimina a cikin su, ka san mutawassilina a cikin su, sai ka san mutaakhirina, sannan ka ce zaka kafa hujja da maganar Malikiya. Amma baka san wannan ba, to kai malam ka wuce, kai ba Maliki ba ne. Don magana yana shiga cikin juna. Yanzu kamar Akhlari ba littafin Malikiya ba ne. Akwai magana Abu Hanifa guda biyar a ciki, akwai maganganun Shafi guda bakwai a ciki. Kun san su? Eh? Eh? To su suna duba abun da ya dace ne a saka a cikin littafi. Wasu wanda ba zai fahimci masaba ba a ce duk Malikiya ne. Yanzu duk wanda ya alwala ba tare da sallah ba a ce kafiri ko? A wani littafi yake? Eh? Alari ko? To ai maganan, wannan maganan, maganan Abu Hanifa ne. Maganan Abu Hanifa ne. A sai su suna duba abun da yake wajen masabobi, inda ya dace da abun da za su kawo kawai. Ina fata na ganewa. To shi ne malai suka ce rashin sanin ka'ida kowa a yadda suka tsara abunsu, shi yasa muke cin junanmu. Amma yanzu abubuwa da yawa a cikin, yanzu kamar ko Mukhtasar ɗin nan, Mukhtasar Khalil da ake dubawa, da ake ganin nan, abubuwa da yawa zaka samu ba maganan Malikiyan zalla ba. Yanzu a Mukhtasar in ya ce maka wa fiha, a Mudawwana ne maganan yake, ba Mukhtasar yake ba. In dai ya ce maka wa biha wa fiha a Mukhtasar, a Mudawwana maganan yake, ba a ciki yake ba. Wa biha wa bi uwila duka a ciki. To kaga sai kuma zaka samu magana din, sai ka samu kuma wata magana kuma maganan daban ne, ba maganan asalin a ka'idar Malikiya take ba. Ina fata ana fahimta. To Allah ya sa mu dace. Abun da ta na yi wannan maganan saboda zaga idan wani yana bin masaba, zaka ga zai so ya dabbaka masabarsa ko? Kaga Malikiya a taƙaice duk wanda ya kanta ya san ba a sallah da jini mai yawa. Ina fata na ga to shi yasa na kawo wannan ka'idar ba don kawai ba, saboda ku fahimci yadda suka kafa wannan abun. Su kan iya ɗauko wasu maganganu daban su saka a littafin ba, saboda mai, saboda samun sauƙi. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.